Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. Idan za ku ji lamarin tashin hankalin da ya faru a jihar Delta, inda wani sojan Najeriya ya harba wani matashin yaro har lahira saboda kiran harbin wutar lantarki a lokacin bukukuwan sallah. Wannan lamarin ya girgiza al'umma, wanda ke ƙara bayyana yadda rashin hankali da damuwa daga jami'an tsaro zai iya yin zama barazana ga lafiyar rayukan jama'a. Wannan mataki na ƙasar da aka ɗauka don kamawa da hukunta wanda ya aikata wannan mummunan laifi ya nufin tabbatar da adalci. A ranar Litinin nan, rundunar 'yan sanda ta jihar Delta ta tabbatar da kama wani sojan Najeriya wanda ake zargi da kashe wani matashi mai suna Emmanuel, ɗan shekara 15, a cikin wani abin takaici da ya faru a garin Warri. Rahotanni sun bayyana cewa wannan matashi yaron da ake kira Emmanuel ya kasance yana jin daɗin bukukuwan sallah tare da abokansa, inda suka harba wutar lantarki a lokacin. Sojan ya duba abin da ke faruwa, wanda hakan ya saka shi cikin fushi da kuma tsananin rashin kunya. Bari dai a faɗa cewa jami'an sojan ya ɗauki bindiga ya nufi inda matashin yake, sannan ya harbe shi a kai. An kai matashin yaron asibiti, inda aka tabbatar da mutuwa sakamakon raunin da ya samu. Jami'an tsaro da kuma al'ummar yankin sun ɗauki wannan mataki na rashin hankali da soja ya yi a matsayin babban laifi wanda ba za a iya yafe masa ba. Wanda ya jawo hankalin jama'a game da yadda jami'an tsaro ke ɗaukar hukunce-hukuncen laifin da suka shafi rayuwar jama'a. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Delta, CP Olayinka Olayemi, ya tabbatar da cewa soja an ɗauki matakin kama shi cikin gaggawa kuma yana cikin hannun hukumomi. Ya bayyana cewa wannan mummunan lamari ba zai wuce haka ba, kuma an shirya gabatar da wanda ya aikata laifin a gaban kotu domin fuskantar hukunci mai tsauri. Wannan lamarin yana ɗaya daga cikin jerin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da rashin hankali daga jami'an tsaro ke haifar da mummunan sakamako ga rayukan jama'a. Al'umma na buƙatar ƙarin tsaro da kuma duba yadda jami'an tsaro ke gudanar da ayyukansu, musamman wajen ɗaukar matakai na hukunci da kuma wanda suka aikata laifuka. Kasance da mu a cikin shafin labaranmu na yau da kullum domin samun wasu sabbin labaran da wasu makamantan haka. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.